To madalla masu sauraron wannan shiri, barkanmu da sake kasancewa da ku a karo na uku a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, inda muke tare da wannan bazawara da muka ji aurenta na farko da kuma irin cakwakiya da ta kasance. Baby Nice ke tare da ku a madadin abokanan aiki da daukacin al'umma masu sauraron mu. Mu ne miki lale marhaban a karo na uku.
Assalamu alaikum masu sauraro.
To kamar yadda aka sani a shirin da ya gabata mun tsaya ne bayan aurenki ya mutu, kuma aka nemi ana ta zuwa neman auren ki ki sakamakon kina tsoron kan abin da ya faru a baya faru. Aka daga miki kafa. To sai kika ce mana akwai wata rana ke da antinki kun fita za ku je wani guri. Me ya faru da za ku tafi din?
Eh to mun fita za mu je tare da ni da ita wata anguwa haka dai zan raka ta. To a nan na haɗu da wani shi kuma. To a gaskiya shi ma ɗin sai yake ɗan irin dai tambayan nan nawa haka dai yana ɗan buƙatar numban waya na. To mu uku ne bacin ita antin namu da wata ita ma mai binta.
To
sai take cewa me zai hana a baka number wayan nata. To shikenan ni kuma gaskiya ban so ba, shi ma din kuma ya so a bashin. To sai dai muka je zamana dai kawai dai ni ban ba da amana ba sakamakon waya tana hannuna. Kuma su ba su dabara cewa bari su ɗauki ta hannunsu su bashi ba. To kawai shi ma sai ya nuna dai ya haƙura. To kawai muna ƙarawa gaba sai muka je sai gashi kawai mun haɗu da shi a shagonsa mun je sayayya. To kawai sai muka haɗu da shi. To yayi mamakin sake haɗuwar mu Eh.
da kuka yi. Kun raba a can kun haɗa a nan.
Eh. To shine a lokacin nan sai ya kuma dai magana dai haka dai a wannan din. To a lokacin ya aka irin ana dai ciniki haka kawai sai na ɗan yi wasarere da waya ta haka. Sai ya ɗauka. Sai ya ɗauka sai ya ɗauki number tawa.
Da ya ɗauka a ciki kenan?
Eh, sai ya ɗauka. Kuma ni ban san ma ya ɗauka ba. Sai da muka zo gida sai yake kira.
To ke kawai daga zuwa kanti sai washe gare da waya?
A'a.
Ko a hannunki take?
Eh, tana irin hannu haka sai na dan irin ajiye ta ina haka.
Eh, ki kuma garin zaɓa kaya kenan?
To kuma ina irin daga ta na haka kawai shi kuma sai ya zare ta da ƙasa. Ban kula ba. Sai ya ɗauki namba kuma ya dawo da ita.
To.
Ba an kare ba. To shine mun dawo gida, ina dawowa sai ya dame ni da kira. Shine nan kaza da kaza dai dinga yi min kwatance. Sai na ce na ji dan Allah yana so ya zo inda nake in mashi kwatance sai na ƙi. To daman akwai wani shi ma nan a nan anguwan mu yake. To shi kuma bai ma taɓa aure ba sai ya nuna shi ma yana so na a lokacin nan. Eh. To shi ne sai shi wannan din ya kawo, to kuma sai na fi bai wannan din wanda muka haɗu da shi. Eh. To sai mishi kwatancen ma inda Dukan su ba su da mata.
yana da mata? To.
To shine sai yake gaya min cewar zai zo, da ya zo muka gaggaisa da hijira da yake dai mutum ne mai faran faran ma har dangin mu gaba ɗaya wasu duk sun dan san shi, shi ma na dan an san shi su biyu ne. To sai ake gaya min a gida ake cewa ya kamata dai in fito da wanda nake so a ciki ko kuma a ban kowanne. Sai na tsaye da shi wannan ɗan kasuwa na ce na yarda na fi son Shi nake so na aura.
Shi kike so.
To a lokacin ma na yaya yarinyar. Da na yaya yarinyar sai ya zo ya karɓe ta.
Ya yi auren shi?
Ya yi aure. Ya yi aure. Kuma da ya auren yake tunanin kure irin in ya ga zan yi aure zan dan haƙura dai haka. To kawai dai sai ya auren sa. To sai ya zo yake ɗauka yarinyar yake cewa ba zai yiwu ba. Babu ni babu yarsa. Gwara ya dinga ganin ɗaya daga ciki. To sai ya ɗauki yarinyarsa. To da ya ɗauki yarinyarsa ya riƙe, to shine shi kuma da ya fito aka ce ya fito, to a lokacin sai ya ɗan kayan da ya gurin tambayar nan da ake yi dai haka. To shine sai yake cewa da ni yanzu abin da ya kamata tunda ya kawo abin tambayarsa da wa'i mutuwa ai daɗe, to a sa rana a yi biki. Sai nake cewa muka san sa ranar mu ban ma iya yin ta haka dai ta ɗau lokaci irin sosai ɗin nan. Ya kamata mu ɗan tsagaita. Sai ya ce shikenan ba matsala.
Na'am.
A lokacin a inda muke wannan ɗin ma bikin ya kusan wannan ina lokacin da ina ga ko saura sati 2 ne dai a lokacin da muka shirya zai irin fito wannan sosai ka'in da na'in. To kuma a wannan lokacin sai wata kaddara ta kuma faruwa. Na je gidan kakanninmu ko kuma in ce ita ce ma kaddaras. Na je gidan kakanni na an aike Eh, na je gidan kakanni na.
ni. Ba sai dai mun ji.
Kawai ina zuwa na yi sallama an aike ni. Da na faɗi saƙon kawai shi kuma sai ya ganni. Da ya ganni shi kuma ashe ni ma a lokacin na yi masa to na taho gida, eh na zo gida sai yake zuwa yake faɗi kuma daman can ashe babarsa ta sha yi masa maganar ya zo ya neme ni. Sai ki ce ba zai yadda ba.
Yana da mata ne?
Ba shi da mata shi ma. Eh. Sai ki ce gaskiya bai ya suna ba zai zo wurina ba. Ya zama a cewa kamar sama sai an zaba masa matar da zai aura shi ba zai zo ba. To ya je yana bai maman nasu labari, sai take cewa ai ta nake maka bayani. Yake cewa ai bai san ni bace da tuni ya zo. Sai ke cewa gaskiya ina so in je. To sai ya dinga sallama in zo bayan nan.
Ni kuma bana sauraron sa. To akan me zan saurare bacin ga wanda muka yi magana da shi?
Eh.
To sai na ƙi. Juyin duniya in zo in yaƙi zuwa yayi ya kai zuwa wajen 5. Ban taɓa sauraron sa ba.
Tunda an yi maga wata magana.
Eh. To daga ƙarshe dai a nan zan ce kuma maza kun canza.
To.
To wasu mazan sun koma bin malamai da 'yan bori. Ba tunda ba duk aka taru aka zama ɗaya ba. To a sha na lokaci hida a inda wannan kawai sai ya je ya ɗan yi wannan ɗin sa dai kuma Eh, kuma tunda me zan ce ni na ɗauka daman can Allah ya kadarta ni matarsa ce.
Surkullensa. Eh, to amma ya ake kika san surkullen ya gaya miki ko kuma mene?
Da bakinsa ya faɗa.
To mu je zuwa sai mu je inda ya faɗa ɗin.
Eh.
To.
Kawai an gaya miki shine sai ina fitowa kawai sai na fito ni ma. Da izo ikira ne na fito.
Kika zo.
Eh, muka yi magana da shi ya faɗa min dai kawai yana tuna da gaske yake dai wa ai mutuwa idawo. To har ga Allah ban ji ina son shi ba.
A lokacin ma?
A lokacin ni ban ji ina son shi ba. Kawai kin san me abu mamaki da i magana ya ce yaushe zan turo, yaushe zai turo.
Eh.
Kawai na ce gobe ma ya turo.
Taɓija. Kuma wancan ya turo.
Shi wancan ya turo amma bai kawo kuɗi ba, bai kawo.
Na gane ko da yayi tambaya.
Eh.
Yana layi.
Eh. To kawai sai na ce gobe ya turo ya kawo kuɗi ya kawo. Shi kuma wancan ya ji labari.
Ta.
Nan ma hankalinsa ya zo ya tashi dai ya same ni dai ya je nan cikin gida gun mama ne ita ma dai ya tambaye ta dai ya aka yi dai. Ta ce to na kasa gane ta. A gida aka yi in haƙura da shi, in haƙura da shi.
Eh.
Saboda akwai matsala ma aurensa fafur naƙi.
Eh.
Juyin duniya in yi in haƙura na ce ni eh sai shi.
Kika ce ke
Kuma ba son shi nake ba. Amma kuma na ce sai shi. Kuma ni ma a zuciyata ba son shi nake ba. Nan ƴan uwanmu ma wasu su dinga ke ko me kika gani a jikin kika ce sai shi. Ke ko me kika gani kika nan nan. Ke ajiya dai tun tana wannan ɗinsa dai haka dai ana ɗan wani aka ce to ke fa an ga miki ma daga ƙarshe ma fa. In kika yi wasa ma wannan ba wasu har dukan surukai ta taɓa yi.
To ita uwan mijin.
Ya nake cewa to ni da na zauna ma dai haka dai da wannan ina tunanin zan zauna dai da ita lafiya ba sai na kula ta za ta mun ba. Saboda haka kawai zan juyin duniya da ta hanyar da aka fito min sai na ce
Shi ya taɓa aure ne da ake cewa tana dukan sarkai?
Eh, ya taɓa aure kuma sun rabu da matar.
To.
Kuma matsalar da suka rabu ma ita ce ta raba mu.
To.
Kawai shikenan aka yi auren nan da aka tashi sa auren ma sati ɗaya aka yi.
Saboda gaggawa.
Sati ɗaya aka yi. Ya ce bai gama gyare-gyaren shi ba wa 'yan mutuwa ida dai zai ɗan gama dai ba a ɗaura aure dai da ƙyar aka bari dai an ɗan tsagaita sati 2. To a sati 2 na aka auren da muka je ga miki gidan ma babu abin da aka yi.
To kamar ya?
Eh, dan wallahi ɗakin a lokacin nan ɗakin da ne zawarci ma na zauna gaskiya ya mafi wanda na je na tara a gida.
Eh. To ba a je ba dama yan jere ba su je ba.
Ana yi gobe yan jere suka je.
Ba a sanar da ke
Eh, to tun a lokacin an sanar da ni. To ai kin san me gida ne, haɗin gida ne.
Sai kika ce ba komai? Eh.
Raina ya ɓaci ban ji daɗi ba. Suka dinga cewa ai mutuwa ai da ba kwa na ƙi in koma gidan mijina ba ƙwarin koma can gidan mijina ba.
Eh.
Na zo na aiki wannan kaza da kaza suka dinga faɗe faɗe
Ke kuma lokacin kina son sa ba kya ma jin cewa
Ba wai ba na son hidansu kuma ba ma na son inda ma iken kwata-kwata amma kuma ba zan iya magana ba.
Iko ar kamar rufe baki kenan ke tunanin an miki?
Eh. Eh, ba zan iya magana ba dole dai haka ina ji ina kallo kuma aka ɗaura auren kuma da na je na tara haka na tara kuma raina ya ɓaci. To amma na same shi ne musu magana sai ki can Allah iya da za a gyara.
To.
Sai na ce to muna zaune da shi haka dai kuma dai gashi dai bana dai son hidi amma dai ina zaune da shi haka. Da ƙarshe na yanke shawara kawai tawa ƙaddara ce a haka.
To.
Zan zauna da shi lafiya. Allah ya rufe asiri.
Eh.
Kawai muka ci gaba da zama da shi kuma bacin muna zaune da shi kin san me? Sai na fuskanci baya sallah. Ya ga dama.
Baya sallah.
Sai ya ga dama yake yin ta.
Yake sallah.
Kuma wani zubin Eh, wani zubin ma an tauce ba zai rama ta ba.
Wani kuɗi wani bashi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma musulmi.
Musulmi ne ba zai rama ta ba.
To.
To muna nan yanayi da shi.
Kin taɓa mai nasiha?
Na nawa ma. Faɗa nan Na nawa ma muka faɗa.
Irin ki ce sallah? Kina zuba ruwa a buta ki ce lokacin sallah yayi?
Tabɗija.
Kin san haka ake idan ya zamana.
Ɗaya ma kenan.
To in kin zuwa baya yi?
Ba zai ɗauka ba. Shi zai ce ina ruwansa. Ai ba kabarin mu ɗaya da shi.
To. Ina ruwanki dai ko?
Eh, ruwa ina ruwana ba kabarin mu ɗaya da shi ba. Saboda haka ba zai ɗau buta ya sallah ba. Sai ya ga dama. Ki akwai wani lokaci wani anguwa da zamu je a lokacin na wallahi bai azahar ba bai la'asar ba.
Ko ka tafi.
Ina dawowa wai in zo in hau mashin mu tafi na ce a ina a haka ko ya kalli kafan ka ya san baka yi sallah ba.
Baka yi sallah ba.
Eh, saboda haka ni dai da in jira da kai.
Da baka yi sallah ba.
Eh, kowa ya ganka ya san mijina bai sallah ba to na fasa. Haka kika ce eh kuma sallar bai ba. Kuma yanzu mata inda za shi ba ma wuyar ganowa bane ai.
To.
Ba zai misali idan yayi bai sallah azhar ba, za a ga yanayi mutumin da ya sallah ya fita daban.
To.
Sannan kuma idan la'asar ma ta yi hakan take. To kuma kin ga har lokacin 5 yayi haka zuwa da rabi.
Bari a tunanin sallah asuba.
Eh, sai ya tafi filin ƙwallo, bai sallah ba. Kuma inda ya je dawo ina lura da kafansa da wannan ɗinsa, ina kallo. Ke ta kai ta kawo ma idan ya mun boy da na fuskanta in ina turke ya ce yayi a ina ne, yayi a ina ne, in na binkita in ji ƙarya ne nan duba haka ba ne.
Bincika kike ki sai ki tambayo?
Ai habbi ni an masallaci sa na dinga a bincike shi.
To.
Da ya fita ya alwalar sai in sa yara in ce ku fita ku bi shi ina iya ce ya wuce masallaci.
Ya baya ba zai shiga ba.
Eh, yayi gaba.
Gashi ana kiran sallah.
Eh, in ya da kuma ya ce min ya je sallah.
Ki mai addu'a ba?
Addu'a sosai ma. Dan ni a lokacin ma idan na cika saboda wannan mun samu wannan ɗin da shi matsala. Idan baya yi din na yi jan na yi ja a jikan yi yaƙi ko sai na rabu da shi. Daga ƙarshe ma ni ma sai na fara irin ƙaurace mishi haka.
To.
Babu ruwana da shi. In yi min magana ya ce kaza da kaza bayan da biyayya ce kai ma ba yi kake ba.
To.
Saboda haka mu tafi a haka. Da na gaji sai na samu wata ƙawata nake ga mata take cewa in je in sami iyayena mana.
Ki faɗa musu.
Eh, nake cewa iyayena ba su yarda ba, ba su fiye ɗaukar ziga ba ka yarinya ta faɗa musu magana ba sa yarda. Eh, na ce amma zan gwada an gani. Eh, idan ina zuwa suka ce ƙarya nake yi.
To.
In tafi in ba su guri. To kuma shi da na zo na kuma samun iyayensa sai suka ce ne mai sharri.
To.
Ɗansu yana sallah na ce ba sa yi.
Baya sallah.
Eh, baya sallah. To kawai shikenan da aka yi haka nan sai na ce to shikenan tunda haka kuka ce ni kuma kwata-kwata a lokacin nan sai na ƙaurace mishi. Na daina kula, na daina sauraron sa, na daina abinci kawai Eh, abinci kawai zan yi in ajiye masa ya ɗauka ya ci.
Duk da kyautatawa. Ko abinci kike
Dan ko guri ɗaya ma na daina yadda in kwana da shi. To muna haka da shi fa har muka ɗau tsawon wata 8.
A haka ba sallah.
Babu ni ba shi, zai yi wata ba zai yi wata ba. Wata kuma in yayi ba zai rama ba.
To fa.
Dan akwai watan azumin da ni kiri-kiri na gani na ajiye mishi buta na cika ta dan ma an gane yayi ko bai ba. Na ce mishi ba zan bashi abinci ba sai sallah. Ya ce in bashi haka shi ya ci.
To.
In ya ci zai yi. Na zuba Yana ɗauka.
Kuma yana ɗauka azumi? Amma azumin yana yi? Kin tabbatar da yana azumi?
Yana azumi. Wallahi ban sani ba yanda ba zai ci abinci a gabana ba.
To.
Ko ba gaskiya ba amma dai zai ɗau azumi. To sai na ce da i ci abinci na ce cikin ya kullewa ya mutu ya sha lemu ya sha waye waye mutu ya san kayan sanyi sun mai yawa. Kwanciyarsa zai yi.
To.
Ya huta. Daga hakan ga miki har aka yi sallah asham kowa ya tashi babu kowa sai shi kaɗai a gurin nan tunda dai gidan namu ya tashi kamar mu uku ne na amma kowa ce da fat ɗinta.
Da ɓangaren ta.
Eh, da ɓangaren ta. To shine nan da muka haka to kawai sai na tashi ma na rabu da shi ne tafiya na ɗaki. Ina zuwa can cikin dare sai na ji ya da ya kwanta. Sai na tashi kamar irin zan zagaya bayan nan na fito. Da mun bucan da na ajiye da na seta bakinta an gani in ma ya taba in bai taba ba zan gane.
Za ki gane.
Eh, in ma ya taba zan gane.
To, ƙalubale dai gare ku.
Eh, to kawai in ga miki sai na duba ina duba inda na ajiye buta haka take. Na daga ta kuma bai taba ba. Na je na sauka da yake daga can akwai wannan din wajen hanyar bayi. Na zaga ko zan ga lemar ruwa ban gani ba.
Duk kika dudduba.
Eh, ban ga alama ba. Na dawo. Sai na zuba da muka tashi yin sahur sai na ta rahotonsa zai rama ko ba zai rama ba.
Eh.
Bai rama ba.
Bai rama ba.
Bai rama ba.
To yayi ta asuba?
Yayi ta asuba raka'a biyu kawai ya tashi.
Eh.
Sai da hantsi ya daga sai na sami nake mai nasiha nake cewa ka ji tsoron Allah.
To.
Za fa ka mutu. Na dai mai dan nasihohi na ce ba kai sallah ba kuma na gani. Sai ɓoye kama borin kunya ya ce wai ai in yi haƙuri shi wallahi cikin yini ya kulle na ce za ka yi bayani in ka je can. Tom. Kawai in ga miki sai na zuba ido zai rama din bai kuma rama ba da daren ma.
Ita ma.
Haka na rabu da shi ni kuma ce gaskiya ba zan iya zama da mara sallah ba. Kuma a gida kowa ya ki goya mun baya.
To.
Ana haka ana haka kawai na gaji da shi kuma ma a nan fa in takaita wa masu sauraro mun kai kimanin wajen shekara guda.
To. Ana haka, ana buga wannan rashin sallah.
Ana buga wannan eh, Kuma babu ni babu shi ba zai zo A'a, zai ban abinci wani ba wani ba.
Rashin addini. Ba ci ba sha ba. To.
Sai ya ga dama.
Shi ma kamar yadda yake wa sallah sai dawo ciyarwa.
Eh, ita ma haka dai. To kuma ni ma dama din da haka sai na kaurace mai babu ni babu shi. Babu ni babu shi tsawon shekara guda. A nan maza ko ku za ku iya me ake cewa za a Eh, za a yi alƙalanci.
Alƙalanci? To.
Wani namiji ne zai iya zama da matarsa shi kaɗai ce da ita tsawon shekara guda bai je gurin ta ba in ma je ba ta da ba bai sake ta ba. Akwai wata a ƙasa.
To, yadda dai kika faɗa kin ga mu ai ba mu sani.
Eh, ai dole To ai ban hango wata ba amma dole masu sauraro su ce dole in babu wata.
Ke kin gano wata ne? Eh.
Wallahi duk Akwai zagaye mana.
Akwai zagaye kenan. Amma kin taba kama shi da zagayen?
Eh.
Zagaye da kika ce to ke wani zagaye? Kin aikin rufe mu kin dukunkune mu.
Eh, kamar misali.
To.
Akwai wata a ƙasa mana.
A'a, to ai shine ta kina nufi na dan tsalle tsalle?
In tsalle-tsalle ne da sauƙi.
To.
Ma'ana akwai abin da yake so a guri na sai ya samu ya rabu da ni. In ba dan haka ba ta yaya za a yi wannan nan?
Wannan dai ba shi ya faɗa ba, ke kika rinka tunanin haka.
Ni ce yanzu zan bayyana wa masu sauraro komai.
To bayyana mana, muna ji.
Eh, komai. Kisa na ce ai
Kuma ki adalci, in akwai inda kika dan saki layi ki sanar da mu.
Insha Allah ina bi wannan din. Ai duk abin da na sani yanzu ba gashi ba na ban ɓoye ba.
Eh.
Na ce ai kaza da kaza ni ba na yarda da shi.
To muna ji.
Gashi kamar inda aka je aka same shi aka tambaye shi ma kamar inda ya ɓoye mini baya sallah ya ce musu yana yi, ni ma haka nace duk wani haƙoƙi na sauke masa. Muka rufa a haka.
Eh, kuka tafi haka ke. Baki faɗa gaskiya ba.
Muka tafi a haka. Eh, shi ma yayi rashin gaskiya kuma an kama magana ta.
Saboda shi ma yayi
Saboda me ni an sani ko da za a mun miya a gida in dai har miji mun abu ko a gida ne aka yi ba na wahal da shari'a, kai tsaye zan ce na aikata.
To shi yasa anan ma Sai aka yarda da ke.
Amma kuma zan ba da haƙuri. Eh, anan ma an yarda. Eh, an yarda da ni. To sai a lokacin nan a zo dai a mun faɗa dai haka dai duk da dai an yarda da ni din dai. To a yanda na fuskanta akwai abin da ike so suke so da ni.
To.
Wata ran ina shira muna zaune to ta ƙofar windo na ne. Kuma ni duk ban san kumbiya kumbiyar da suke ba.
Suwa?
Su ɗin.
Su suwa?
Da mahaifiyarsa da shi.
Eh, gidan ku ɗaya?
Zuwa take.
To.
Ai akwai sa ido ita ma. tana zuwa.
To an ki gaya mana irin sa idan da ta yi miki ba.
Sa idan da ta dinga yi da safe za ta zo, da rana za ta zo, da daddare za ta wani zuban har da yamma kuma duk abin da na girka tana sane da shi.
Eh.
Dan a lokacin nan ma da ike shi daɗin yana ɗan suna shi ma dai haka dai. Kafin wannan ɗin to kuma yana yi mana adalci a lokacin nan. Da ya fuskanci hakan zai cutar da ni to gaskiya sai ya dinga raba mana komai, sai ya kai mata na ya kawo mata nawa. To a lokacin ne ta dinga cewa ya kai mata, to kuma in na kai mata dai duk wani matsaltsalu dai gaskiya na sha shi ne ma kamar inda aka fuskance ta kuma ni ma na fuskanta.
Kin samu matsala a gurinta?
Eh, sosai ma, kuma uwata ce a haka.
A haka kuna da alaka kenan.
Akwai alaka.
To.
To.
Amma bata duba alaka ba kike nufi?
Eh, haka ta dinga yi mini. To daga ƙarshe ma an gaya miki in takaita miki sai suka koma irin ana irin ɗan biye-biyen nan. To shine Eh, kamar misali ya ta je gurin malami haka dai ko boka.
Kamar ya biye biye. To.
To gaskiya wannan din sai suka je eh to boka zan ce ni dai ban ganta ba a gun boka amma na ganta a gun dan buri.
Boka. To ya aka ce ganta a gun dan borin?
Haka firata.
A to ai so muke ko ba a zo gurin ba.
Eh. Eh mana, ina kwance a nan muna bacci to su kuma sun yi tunanin- Ba ita take bori, tana da zuwa dama tana shige shige.
Dama tana borin? Eh.
To shine sai ta zo take samun hito daman ina karama kaka na taba siya min wani dan haka dai ya siya mana wani fulota haka.
To.
To sai na fuskanci dai kamar suna buƙatan shi ne a lokacin nan.
Eh, suna so.
Eh, suna buƙata za su karɓe shi.
Su karɓa.
To kuma kin san kuma aka ce an haɗa ɗarɗaru baki da waye suna nufin zai iya kwatuwa. To ni kuma na ce to akan me tun bana fuskanta da na fuskanta to a lokacin nan suna wani ɗin za su je su irin karɓi haka dai takardar nan ko su kai ta da aljanna baka da waye dole za ta ba su dai ba matsala. To ni kuma sai na tambaye shi zuwa anguwa.
Ko su yi me?
Aka dai irin su karɓe ɗin nan haka dai.
Takardar takardar tana gurin ki a gidanki ko kuma a gidan kakanki?
Eh. Ba ta tana wajen Eh. To ni kuma da tayi da na je to uwa ce na to dama irin bata yi ba ta da karatun boko haka sosai. Ina zuwa tare da ita za ta fita bayi haka za ta je ta Eh, kawai ina zuwa ne kuma ina afka ɗakin.
Eh, ita jiya.
Ina zuwa ina binkita wajen takardun nan. Kawai na hau binkita ina duba sai na gano na ɗauko wannan takardar tunda komai a rubuce yake gashi nan.
Eh.
Sai na ɗauka na ɓoye ta a ɗakin na canza mata ma'ajiya.
Na. Eh.
To da suka zo ya aka yi ya aka yi.
Zuwa suka gurin nata?
Eh. Ba a samu ba eh.
Ita kakar Suka ce me suka ce mata da suka zo?
Da suka je ina ga sun ce mata ne ina takardar ko za su yi dai waye waye take cewa ita bata ganta ba. To da naje take irin tambaya nan na ina na saka ta ya ce ni ma ban san inda take ba. To da aka
Amma sun tambaye ki da suka karɓar takardar?
Ai ba su tambaye ni ba ne.
Kawai zuwa suka isa suka same ta a bata ba takarda?
Eh.
So nake in ji ayya suka ce mata ke kika aiko ko kuma dai kawai sun zo karɓa.
Eh to ya ce da ya aiko ko kuma dai ina so idan irin da ya gyara a gurin tunda kin san in bai za a iya ko da noma ne da haka dai ko dan wani kawai dai za a dan iya yi.
Ba ki da takamaiman yadda ake son a karɓa takardar kenan?
Eh, amma dai na san so suke su karɓa tun da na ji.
To masu sauraro duba da yanayin lokaci anan za mu tsagaita sai dai a shiri na gaba. Baby Nice nake cewa
Kowa laulayi ba ma da tausayi rayuwar gaba.